Kai, sanyi, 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 sanyi yana addabar mutane. Allah kai mana maganinsa. Wani bawan Allah ne yake tambaya a taimaka mana da na sanyi sadidan. Babu shakka masu tambaya akan maganin sanyi ba sa bambance mana wani irin sanyi. Hakan yana wahal da mu wajen amsa tambayar, domin ba mu san wane iri ya kamata mu faɗa ba. Da yawa kashi 70 na cututtuka da suke damun mutane sun fi alaƙa da sanyi. Kowa da irin yanayin abin da sanyin ya haddasa masa. In ka faɗi abin da sanyi ya haddasa maka, shi ne ya kamata a san wane irin magani ne ya kamata a baka. Amma duk da haka wannan tambayar taka ba za ta faɗi a ƙasa ba. Insha Allahu zan amsa da bayanai kamar kala biyu. A cikin waɗannan biyun za ka samu naka in Allah ya yarda. Idan sanyin da yake damunka sanyi ne na mara, infection, hanyar da za a magance matsalar, a nemi ganyen goruba. Kun san goruba tana yin wani ganye mai kaba haka kamar na dabino, to wannan ganyen shi nake nufi. Sai kuma a samo ciyawar nan da ake cewa garafuni wacce take yaɗo, da yawa na san an santa. Abu na uku, wata ciyawa da ake kira da suna ɗatanniya. Ɗatanniya tana kama da ciyawar da ake ba wa doki, amma tana da ɗaci a baki. Waɗannan abubuwa guda uku su za a haɗa a riƙa tafasawa da jar kanwa ana sha. Amma idan mutum yana da matsala kamar mai alaƙa da hanta, ta yanda ba zai iya shan abu mai ɗaci ba, ko kuma mutum ya nemi wannan ɗatanniya ɗin an rasa, to za a iya neman sanya sai a yi amfani da ita. In issue ɗin hanta ne, garafunin ma sai a sa kaɗan sabida yana da ɗaci. Idan ba issue ɗin hanta ba ne ba, matsalar mai alaƙa da wato rashin samun ciyawar ɗatanniya ne kawai, sai a sa yanda na yi bayani da garafuni da ganyen goruba da kuma wato wannan sanya. Abun ne da yawa, Allah ya sa mu dace. In aka haɗa waɗannan abubuwan sai a haɗa a riƙa tafasawa ana sha. Amma a sani magana gaskiya, haɗin da za a sa ɗatanniya da ganyen goruba tare da garafuni ya fi ƙarfi fiye da wanda za a cire ɗaya daga cikin waɗannan. Wannan ko da fitsarin jini ake yi, ko irin gonorrhea nan da ya ƙarfi ana fitar da farin ruwa, insha Allah za a samu sauƙi a rabu da matsalar cikin yardar Allah. Idan kuma sanyi ne na jiki wanda yake kumbura wani sashi na jiki, ko ƙaiƙayin jiki, ko amosani, ko maƙero, ko riƙewar wasu gaɓoɓin mutum, ko riƙewar wasu jijiyoyin na jikin mutum, sanyi wanda ba infection ba, kawai abin da za a nema shi ne saiwar zogale, sai a nemo saiwar rai ɗore wanda ake kira sanga-sanga, wasu suna kiransa rai-rai, wasu su ce masa mazamfari. Na yi bayaninsa a cikin wannan bidiyon. Sai kuma ciyawan nan mai ƙamshi wacce ake kira da suna ɗaɗɗoya. Larabawa suna kiranta raihan, har ma ana girki da ita, wasu suna sa ta a cikin haɗin kori. Raihan, ɗaɗɗoya. Waɗannan abubuwan iya su kaɗai sun isa su ma a riƙa tafasawa, ba dole sai an sa jar kanwa ba. Sai a riƙa shan maganin safe da rana da dare. Mutum bai da lokaci sai ya sha safe da dare kawai. Insha Allah wannan maganin sanyi ne sadidan. Mai wannan tambaya, na baka magunguna kala biyu, sai ka zaɓi wanne ne mai alaƙa da matsalarka sai ka yi amfani da shi.
Domin tambaya ko neman ƙarin bayani, in a TikTok ake kallo na, aka hau kan profile ɗina, a ƙasan bio akwai wurin da za a ga an rubuta phone da jan rubutu. Kawai da ka taɓa nan, namba ta za ta bayyana a kan wayarka, sai ka tambaya ko ka tura saƙon WhatsApp insha Allah. Idan kuma a Facebook ne, a cikin feji na za a samu namba na kai tsaye, ko kuma a YouTube. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.